Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, godiya wanda bata da iyaka. Godiya ta farko, godiya ta ƙarshe, lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu ilaihi turja'un. Ya ba mu dama a yau ɗin nan mun kammala karatun wannan littafi na Umdatul Fiqh na Imamu Ahmad ibn Abdullah ibn Qudama, wanda muka faro shi tiryan tiryan tun daga kan babin farko har Allah muka gama dukkan karanta wannan abwabul fiqh na wannan littafi. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Hakika wannan ba ƙaramar nasara bace, kuma ba ƙaramin wato samun dama ba ne Allah ya ba mu dama a ce mun karanta littafi, kuma littafi na fiƙihu, daga farko har Allah ya sa muka sauke shi. Dole ne mu yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, shine macancancin godiya akan kowace ni'ima. Ni'imomin Allah a kan mu ba su gushe ba, suna ƙara yawaita. Waɗanda muke da su a baya ba za mu iya ƙidaya su ba, ballantana kuma waɗanda suke zuwa mana a yanzu ko za su zo a gaba. Sannan kuma muna ƙara salati da salama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda dukkan abin da muke karanta na addini muna cin albarkacinsa ne. Shi ya karantar da mu, shine kuma tushe da ginshiki na karantar da al'umma. Ya shafe shekaru 23 ba dare ba rana, bai da privacy, bai da wani abu nasa na mallakarsa, komi na al'ummansa ne, tun daga kan dukiyarsa har zuwa lokacinsa duka na al'ummansa ne. Duk abin da muka karanta muna cin albarkacinsa ne. Shi ya ɗora mu a kai kuma ya ce mu zamo magadansa akan wannan hanya. Allah ka ƙara salati da salama ga fiyayyen halittanka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan karatu da ikon Allah ba shi ne farkon karatunmu ba a wannan masallacin. Mun samu dama da ikon Allah mun yi karatuttuka kala-kala. Mun yi karatu a ɓangaren aƙida, mun yi karatu a ɓangaren Alƙur'ani, mun yi karatun tafsiri, mun yi karatun hadisai, ko mun yi karatun fiƙihu. Daga cikin abin da muka yi na aƙida, mun karanta littafin Usulul Thalatha kuma mun sauke shi. Yana cikin abin da muka yi na farko-farko a wannan majalisi. Mun yi karatun muƙaddimar Risala, shi ma akan aƙida ne, domin shi ne ginshiki da shi ake farawa. Shi ma walillahi alhamd mun sauke shi gaba ɗaya. Sa'an nan kuma mun yi karatu na Alƙur'ani, wanda shi ne aka fara buɗe majalisin da shi, na karantar da karatun Alƙur'ani ɗin tilawatan. Sannan daga baya muka zo muka shigar da tafsiri a ciki, wanda muka faro daga surori na ƙasa muka rinka hawa har Allah ya sa muka gama izu 10 a cikin shekaru da muka ɗauka. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce, kasancewar a cikin ƙananan surorin nan kowace sura darasi ɗaya muke bata, wata suran ma sai an kasa kashi biyu, amma a ce a gama har zuwa izu 10, wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Muna godiya ga Allah, kuma duka tare da tafsirinsa. Sannan mun yi karatu kuma na daurori. Ina tuna cewa mun yi daura akan hadisan cikin Bulugul Maram waɗanda suke cikin Kitabun Nikah. Ina tuna cewa mun yi daura na Kitabul Mu'amalat a cikin littafin nan na Sheikh Nasiru Sa'adi na fiƙihu. Sannan kuma daga baya ne muka ɗauko wannan littafi shi kuma tun daga farko, gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya sa yau mun kammala shi. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan masallaci, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu dama muka raya wannan sunna a wannan masallaci. Dama manufar masallaci kenan, a raya shi ta harkar abin da ake gani a ido na abin da masallaci ke buƙata, sannan a raya shi kuma na fuskar abin da masallaci ke yin daraja da shi, shine sallah da kuma ilimantarwa.
To muna godiya wa Allah da ya bamu dama muka zama cikin waɗanda a sanadiyar mu aka raya wannan masallaci ta hanyar karatu. Ba mu taɓa yankewa ba tun daga lokacin da muka fara wannan karatu shekarar 2007, bayan dawowata daga Madina kenan. Ko lokacin da na tafi karatu a Malaysia, karatun baya tsayawa, domin duk lokacin da na dawo hutu muna ɗorawa. Sai ya zama kamar kawai in na tafi ni ne an bani hutu, amma shi majalisin yana nan. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan. Waɗannan nasarori da muka cimma ba za su iya tabbata ba inda ba don wato yardar Allah da gudumawarsa ba. Sa'an nan sai gudumawa ta waɗansu waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akan irinsu, "La yashkurullaha man la yashkurun nas." Duk wanda baya godiya wa mutane baya godiya ga Allah. To haka dole mu yi godiya gare su, muna roƙon Allah ya gode musu da kansa. Amma mu ma saboda tallafa mana da suka yi, duk wannan abin da muka yi ba za mu iya yi mu kaɗai ba sai da tallafawarsu. Waɗansu sun tallafa da dukiyarsu, waɗansu sun tallafa da iliminsu, waɗansu sun tallafa da lokacinsu, waɗansu sun tallafa da shawarwarinsu, waɗansu kuma da yawa sun tallafa wajen zuwa a ga wurin yana raye, a ga al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zaune suna jin karatu. Bangare na farko da zan fara gabatar da wannan godiya gare su, su ne kwamitin wannan masallacin. Wannan kwamitin masallaci ba abin da zan ce musu. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake ni da samun abokan aiki a ko ina na je akan harkar addini. Ina godiya wa Allah akan wannan, saboda duk wanda bai gode wa Allah akan wata ni'ima ba, to ya zama mai butulci. Na yi limanci a masallacin Usman Dan Fodiyo, masallacin Ƙaura, sannan daga baya na koma masallacin ATBU. Har zuwa yanzu nan ban taɓa samun matsala da 'yan kwamitin masallacin da nake jagoranci a wurinsu ba, ko a ji ni muna hayaniya da su, ko a ji ni a mumbari na faɗo wani abin da suka yi, ko su su ce na yi abu kaza ba daidai ba. Wannan taimako ne daga Allah. Allah ya maka muwafaka ka je harkar addini kuma ya zama ra'ayinku ya zo ɗaya da na mutane, ba ku samu matsala da su ba. To haka kuma duk inda nake karatu, ban taɓa karatu a wani wuri muka yi faɗa da 'yan kwamitin ba. Ban taɓa karatu a wani wuri na samu matsala da wasu ka ce ba mu gamsu da kai ba, ka tashi ka ba mu wuri. Duk inda ka je kana karatu ba masallacinka ba ne, akwai wanda suke jagoranci a kai. Don haka ni a gani na alfarma aka mun da aka bani dama na fara karantarwa a wannan masallaci. Inda kwamitin nan sun ga dama za su ce ka naɗe kayanka ka tattara ka ba mu wuri ka koma wani wuri. Don haka a baka dama ka baje hajarka ka isar da saƙonka, shi ma wannan abu ne da ya kamata ka gode. Duk wanda bai gode wa mutane ba, ba zai gode wa Allah ba. Ina godiya ta musamman ga wannan kwamitin masallaci, tun daga kan limamin masallacin nan na farko, Malam Mu'azu Giɗaɗo, Allah ya saka masa da alkhairi. Tare da shi a nan a gabana yake zama muka fara karatun Ƙur'anin da muka fara, kuma da shawararsa muka fara. Zuwa limamin masallacin na yanzu kuma shugaban wannan majalisin shine Barista Al-Mustapha Suleiman Hassan, Allah ya saka masa da alkhairi. Tun daga wancan lokacin har zuwa bayan tafiyan Malam Mu'azu har zuwa yanzu, kullum da shi ake karatun nan. Kowa ya san wurin zamansa a sahun gaba, kowa ya san wurin zamansa a can inda zai koma yana sauraron karatun, muna fuskantar juna da shi. Wannan masallacin shi yake limanci. Inda zai bida kullum in na zo sai in je sahu in yi sallah kafin in zo in yi karatu, amma zai bani kujerarsa ta limanci in yi sallah, sannan kuma ya je zauna ya saurare ni. Shi ma malami ne da zai iya karantarwa, amma tawadu'unsa ya sa zai zauna a yi da shi har ma ya yi tambaya. In ka samu irin wannan goyon baya, ka fi samun damar da saƙonka zai fi isa, saboda kana gani cewa mutanen da suka sani irinka su ma suna sauraro, saboda a ce ammawa ne zalla kake karantarwa. Sannan kuma ina kuma godiya ta musamman da girmamawa ga dattijai. Na sha faɗa cewa na fi jin daɗi in ga dattijo ko mutum ɗaya ne sama da in ga samari 10 a gabana. Saboda duk inda dattijo yake, in ka ga ya saurare ka, to kai kanka wannan ya ishe ka ka auna hankalinka. Saboda dattijo ba zai saurari maganar yaranta ba. Inda a ce yaranta muke a nan ba za su zauna ba. Kuna gani shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wannan dattijo na ƙwarai, tare da shi ake karatun nan, da shi da manya-manyan Dattijai waɗanda suke shugabanninmu ne kuma iyayenmu, ga wurin zaman su nan, waɗansu daga cikinsu minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir, waɗansu ma Allah ya musu rasuwa. Tare muka fara wannan abun da su, kuma har yanzu haka muke. Inda ba gamsuwa ba, wallahi za ga dattijai duk za su watse, sai a barka da yara. Idan hamasa kake koyarwa wanda za a yi takabbara ana ihu, to sai a barka da yara suna ta zuga ka. Amma in ka ga dattijai suna sauraron ka, to akwai alaman kai ma abin da kake faɗa wato sun gamsu da shi ne. Kuma haka yana zama maka linzami ta yanda mu ma yana taimakon mu, ta yanda in ka zo karatun zalla za ka faɗa, tunda ka san in suna irin nan ba za ka yi wargi ba. To gaskiya tsakani da Allah ina jinjina gare ku, kuma ina jin daɗin kasancewarku a gabana. Yana daɗa ƙara zama mun linzami akan yanda ba zan riƙa kaucewa ba, sai zama karatun da kuka zo ji kaɗai nake yi. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Sannan godiya ta musamman kuma Alhaji Abdulmumini Mai Shanu, wanda shi ya gina wannan masallacin. Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan alkhairi duka da muka zo muka taru a nan don alkhairin dukiyarsa ne, wanda kamar yadda na sha faɗa, ba wani mutum da na ci albarkacin dukiyarsa kamar Alhaji Mai Shanu. Allah ya saka masa da alkhairi. Gashi shi ya gina mana wannan masallacin, kuma a nan masallacin muke karatu, kuma duk lokacin da na fara ban taɓa canza masallaci ba, walillahi alhamd. Kuma in na zo nan ina ji cewa a gida nake, saboda masallacin namu ne. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan abu na gaba shine wato waɗanda suke zuwa su saurari karatun nan. Akwai waɗansu matasa da na sani waɗanda duk idan dunan da suke kusa-kusa da ni ɗin nan, tun daga ranar farko nake ganin su, kuma har yau ban daina ganin su ba. Ba su canja ba, wa ma baddalu tabdila. Irin waɗannan su ne karatun za su zo da littafi su buɗe, mu yi karatun nan tare, muna bi tiryan tiryan tare da su. Kowane mutum da yake karantarwa, irin waɗannan yana jin daɗin ganin su, saboda ya san da cewa in ya faɗi karatun direct yake zuwa kansu, kuma irinsu ne za su je su koya wa wasu. Kuma dukkan mu duk wanda yake karantarwa yana fatar shi ma Allah ya sa waɗansu da suka je a wurinsa su je su karantarwa wasu. Mu ma ai a wurin wasu muka karanta. To kuma albarkar karatu da haka ne ya zo har kanmu. Inda a ce waɗanda suke bayan mu sun riƙe, da bai zo kanmu ba. To mu ma yanzu in muka riƙe ba zai je kan wasu ba. Don haka ina ba irin waɗannan ɗaliban ilimi na kusa da ni muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda na san da cewa duk abin da suke yi a nan su ma za su iya kaiwa gaba. Da kuma waɗansu daga cikin mutane, wato wanda za su zo su zauna kullum suna jin karatun nan, waɗansu zauna a waje, ni ban ma san suna zuwa ba, sai dai daga baya ne zan ji cewa ai kayi magana akan kaza, kayi magana akan kaza. Lokacin da a nan ban san da cewa su waye da waye suke sauraro na ba, amma akwai mutane da yawa, akwai mata ma waɗanda suke zuwa su zauna a makota suna jin karatun, in suka rubuto tambayoyi muke gane cewa ashe sun ji abin da muka ce. To irin waɗannan dole in yi godiya gare su, Allah ya saka da alkhairi. Inda kun watse karatu da dukkan ma'aikatansa, musamman kuma Malam Adam, wanda shine yake zuwa yana ɗaukan mu a cikin na'ura, kuma shine mai hidimar tura karatun nan. Duk lokacin da kaga an sa karatun nan, to aikin Malam Adam ne, shi zai ɗauka a nan kuma shi zai tura ya ce a sa. Tsakani da Allah, Sunna TV ba abin da za mu ce mata, ba mu taɓa biyan Sunna TV ko kwabo ba. Duk karatun da kaga ana sawa ɗin nan, wallahi ni dai ba a taɓa tambaya ta mu ba da ko kwabo, ko in ce wa wani ya ba da kwabo ba. Kuma an sa karatu, an sa tafsiri, an sa wannan karatun, sunan masallacin Anas bin Malik ya je ko ina a duniya ta hanyar Sunna TV. La yashkuru Allah man la yashkuru nas. Idan ba mu yi godiya ga Sunna TV ba, ba mu gode wa Allah ba. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Sana abu na gaba su ne waɗanda muke yin aikin karatun nan tare da su, tun daga kan su kwamitin karatun da kuma waɗanda suke ja mun baƙi, shi babana Isa Abdullah tare da Malam Abdulaziz, waɗanda su ne suke jan karatun nan, da kuma Malam Lukman wanda ya riƙa jan na ATBU, shi ma a nan ina tsammani ya taɓa ja. Waɗannan bayan Allah, ba abin da zan ce muku sai dai Allah ya saka muku da alkhairi. Tare da ku muka fara, kuma tare da ku Allah ya sa har muka kawo yanzu. Ban taɓa biyan kowa komi daga cikinku ba.
Duk abin da kuke yi saboda Allah ne, za ku zo ku zauna, kuma ku za ku sayi mai da kanku ku zo. Ban taɓa cewa waninku daga cikinku menene ya kai ka zo, ya kai, kowa kawai shi ya san yadda zai iya zo, kuma ku zo ku yi karatun mutane su amfana. Ba mu taɓa ganin ran da aka samu cikas babu ɗaya daga cikinku ba. Allah ya saka muku da alkhairi. Sauran 'yan kwamitin na waɗanda suka rinka taimaka mana a nan, waɗanda kullum in na zo su ne za su je su karɓe ni tun daga zuwa na har zuwa tafiya ta, da Malam Musa mai yawan sanarwa kullum, da ɗaya Malam Musa ɗin, da Malam Ahmad a nan, da wato sauransu dai, dukkan waɗannan bayin Allah waɗanda tare da su muke wannan aikin kuma ba su taɓa gajiyawa ba, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba zan manta ba da 'yan social media. 'Yan social media su ne waɗanda suka sa karatun ne rinka watsuwa a duniya, wanda ɗaya daga cikin abin da ya ƙayatar da ni shine da na gaya muku wata rana wani na haɗu da shi a filin jirgin sama a Togo, ban ma sani ba, yana wani wuri ne na sai da abu, kawai ya hango ni sai zo ya same ni ya ce wallahi bai taɓa gani na ba kuma bai taɓa tsammani zai gani a nan ba. Ya yi ta roƙona don Allah mu shiga cikin gari ko awa ɗaya mu yi kafin in tashi, don na tsaya a transit ne, ya kira mutane su zo su gani. Shine ya nuna mun littafinsa na Umdatul Fiqhi da kuma abin nan ɗinsa, ya ce idan aka tura wannan karatun, ya ce duk lokacin da aka tura zai je ya tara ɗalibansa, shi kuma shi ma ɗalibin ilimi ne, zai je ya tara ɗalibansa sai ya saurara, sai ya je ya danna musu suna ji, suna karatun tare, yana daɗa biya musu kuma suna jin sharhin da ake yi. Daga baya da muka zo aka fara yin live stream, sai ya zama da su da waɗansu da yawa lokacin da muke yi ɗin da kuka gani ana yi a nan, sai su je su ma su kafa majalisi yadda kuke zaune a nan a gabana, haka su kuma za su je sa screen, su ma suna kallo da littafin su suna haka. Ana da irin wannan a Togo, ana da shi a Ghana, ana da shi a Kamaru, ana da shi a Niger, ana da shi a ko'ina. Tsakani da Allah, wannan alkhairin da muka yada da taimakon ku 'yan social media, ka tabbatar da cewa ba kaɗan ba ne. Allah ya saka da alkhairi. Don haka waɗanda suke jagorancin irin waɗannan social media da kuma waɗanda suke jagorancin yaɗa karatun nan a wurare da yawa mutane suke bi a kusan kowane ɓangare na duniya. Kuna ganin Muhammad Abu Islam har nan ya zo daga Turai, duk da cewa da ba mu taɓa ganin juna da shi ba. Na je Turai ne ya taso daga inda yake a Belgium ya zo har wurina, kuma ya gaya mun abin da yake yi na maganan tattara karatu da wawwatsa shi. Ko yau ma mun yi magana da shi, da Alhaji Ahmad Richbi wanda yake Germany, da Malam Awwal Abu Abdulsalam wanda yake America, da Malam Babangida Jidda wanda yake Saudi Arabia. Duk waɗannan suna tara karatun nan, in muka yi su kuma su watsa wa mutane da yawa a irin waɗannan wurare. Shi yasa zaka ga mutane suna turo tambayoyi daga wurare daban-daban a duniya, waɗansu su karɓi lamba suna kira na suna yin tambaya ko su faɗi wani sako saboda abin da suke samu na wannan karatun da ni ba ta hanya ta ake watsa ta ba. To kaga duk waɗanda suka yi wannan aiki dole ne mu yi musu godiya kuma mu roƙi Allah ya musu godiya da kansa. Sannan kuma ba zan sannan da kuma abokai da 'yan uwa a wurare da yawa na ƙasashen Afirka, kamar yadda na faɗa, waɗanda ba za a iya ƙidaya su ba. Malamai na ba zan manta da su ba, waɗanda dole in yi musu addu'a ta musamman, waɗanda na karanta wannan littafi a wurinsu da kuma waɗanda na amfana daga gare su ko kai tsaye ko ba kai tsaye ba akan abubuwa da yawa na matsalolin da muke karantawa a cikin wannan littafi. Malami na farko shine babban malaminmu Sheikh Muhammadul Mukhtar Ash-Shanqiti, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya ƙara masa imani, ya sa ya gama lafiya. Babban malaminmu ne a Madina wanda a gabansa muka zauna muka yi karatun wannan littafi, kuma ya karantar da mu a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun daga nan ne na ji wato shauƙin cewa in Allah yadda sai na karantar da wannan littafi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Sauran malaman da suka karantar da ni fiqihu, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, Allah ya saka masa da alkhairi. Malami na Sheikh Abubakar Muhammad Mukhtar Yola, da malami na Malam Shaya Uyusha'u, gashi nan anan a bayana, da malami na Malam Ahmad Tijjani wanda shi ma yakan zo lokaci ya zauna ma a can baya, to gashi nan anan, da duk manya-manyan malamai da na san da cewa da goyon bayansu da ƙarfafa gwiwarsu ya sa muka yi abubuwa da yawa. Kuma waɗansu abubuwan za su rikita ni ma in kira in tambaya me ya kamata in fassara kaza ko in yi bayani a kaza.
In samu warwarewa daga gare su. Allah ya saka musu da alkhairi. Abokaina ma waɗanda suka yi tasiri akan wannan karatun suna da yawa. Dr. Usman Ibrahim Giya ɗaya wanda ya tashi yanzu a nan saboda yana da uzuri, yana da program a gidan talabijin na NTA. Malam Abubakar Musa Giya ɗaya abokina, Dr. Hamza Abubakar shi ma da yake nan baya, na'ibina kuma abokina kuma shaƙiƙina Malam Umar Shehu Aliyu, abokina ɗan uwana Malam Shitu Muhammad, abokina kuma sirikina Malam Muhammad Bako limamin Kaga Dama, da sauransu daga cikin irin waɗannan, Malam Umar, Dr. Umar Garba Dokaji, wanda idan ba ku manta ba shi ya zo ya zauna a nan ya ce a fara rikodin ɗin karatun nan lokacin ina hana rikodin. To duk irin waɗannan gaskiya gudumawar da suka bayar wajen sa wannan karatun ya tabbata, da kuma malaman da suka kakkawo ziyara a nan daga nesa, kamar Sheikh Salisu Garba da ya zo daga Nijar da shi da tawagarsa, kamar waɗansu abokai daga Kano da suka shasha zuwa, Malam Abubakar Abdulsalam da sauransu. Duk irin waɗannan abokan arziki waɗanda kai ma kana ji suna karatu a wani wuri, su ma su ƙarfafa maka gwiwa akan naka har su kawo maka ziyara, abu ne wanda ya cancanci yabo da jinjinawa. Allah ya saka da alkhairi. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin waɗanda lokaci zai bani dama in ambaci sunayensu. Dukkan wanda ban ambaci sunansa ba, musamman kuma waɗanda na san ba za su so in faɗi sunansu ba, cikin waɗanda suke tallafawa wannan majalisin da kuma wannan karatun, waɗanda za a yi tare da su cikin makwabtan masallacin da masu zuwa wurin karatun, waɗanda kullum suna sa kuɗinsu a yi hidimomin abin da ya shafi masallaci ko a yi abin da ya shafi karatun nan. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah Ubangiji ya cika ladansu. Ko da cewa ba zan faɗi sunan kowa ba, dole in faɗi sunan Alhaji Abubakar, abokina makwabcin masallacin nan, da kuma Dr. Ashiru, ɗaya daga cikin likitan nan da kuka gani. Kun sha ganin abin da suka shayi a buga littattafan, a sai littattafan a kawo a zo a raba. Sun yi amfani da dukiyoyinsu da yawa. Alhaji Yusuf a Wabi da sauransu, waɗanda duk na san su, amma Allah ya fi mu sanin su, Allah ya san kuma waɗanda duk ba mu ambaci sunansu ba. Yan uwana dukkan ku Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Don haka yanzu za mu ɗan saurari jawabai kamar guda biyu ko guda uku. Ɗaya daga a madadin malamai na zan roƙi Malam Shaya Uyusha ya zo ya gabatar da jawabi. Sannan a madadin abokai kuma zan gayyaci Dr. Hamza Abubakar ya yi jawabinsa. Sannan daga baya kuma sai mu bar filin mashi shugaban majalisin, shine shi Barista Almustapha, ya zo ya rufe mana. Ina gani idan muka yi wannan ya wadatar insha Allah. Malam Shaya'u, bismillah. Yana daga cikin gudumawar da Malam Shaya'u Yusha'u ya bayar shine wannan littafi da kuke gani, ɗaya daga cikin sharhohin wannan littafin ne. Malam Shaya'u Yusha'u shi ya bani aron wannan littafi. Don haka ina ikirari cewa wannan littafi na aro ne, kuma ina so ku zama shaida cewa gashi yanzu a gaban ku na miƙa masa tun da mun sauke. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina wa habibina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah mun saki godiya da ya kaddara kammala wannan karatu na wannan littafi mai albarka, shine littafi na Umdatul Fiqh na shi Muwafaquddin Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah tabaraka wa ta'ala, wanda shi dan uwa Alaramma al-Doktor al-Muhami, shine barista ke al-Muhami, wanda ya al-Faqih al-Mufassir, wanda duka waɗannan sufofi ne nasa, kamar ta'addudul asma ziyada ala ko kuma dalala ala sharafil musamma. Duk lokacin da aka samu yawaitar suna, wani kaza ne, wani kaza ne, to alama ne da take nuna sharaf da matsayi na wannan mai shi wannan sunan. Shi yasa Allah sarki yana da sunayen da yafi kowa.
Shi sunan la tu'addu wa la tuhsa, ba wanda ya san iyakar sunan Allah wani sarki. Shine al-Ganiyu, shine ar-Razzaq, shine al-Malik, shine al-Qudus. Sunaye ne ga sunan, da wanda aka sanar da annabawa da wanda kuma bai sanar ba, duk wanda ya sabata da su. To Allah mai sarki ya saka mu da alkhairi. Wanda babban abin farin ciki da kuma nake ƙoƙarin zan dan bayyana shi a nan gurin shine irin wannan falala da Allah masarki mar karantar da waɗannan karatuttuka a cikin ƙaramin lokaci, daga 2007 zuwa yau, a ce an sauke Usulul Thalasa, an karanta littafin Allah wajen izufi 10, kuma a karanta wannan littafi na fiqihu na Umdatul Fiqh daga farkonsa zuwa ƙarshen sa. To ba ƙaramin tawfiki ba ne ga Allah madaukakin sarki, saboda masalolin masu yawa. To babban zan ɗan tsokaci a kai shine akan shi wannan karatun fiqh da aka riga aka yi. Karatun fiqh a duk ɓangarorin ilimi na shari'a babu abin da mukallafi yake buƙata fiye da shi. Ba wai babu ilimin da ya fi shi falala ba ko ya fi muhimmanci ba. Dukkan ulum na addini babu ilimin da kai tsaye yake da ɗan adam yake buƙatar sa fiye da fiqh. Ma'ana shi fiqh shine tashinka, zamanka, tafiyarka, cin abincinka, sa kayanka, sallarka, azuminka, aurenka, yankan da za ka yi, fiɗa da za a yi, abincin da za ka ci, duk fiƙihu yana da cewa a ciki ta wajen halacci ko rashin halacci, ya za a yi ko bai kamata a yi ba, duk shine fiƙihu. Da haka duk a ilimin duniya na shari'a ba ilimin da ya kai shi faɗi. Gaba ɗaya rayuwar ɗan adam tana cikinsa. Ta don haka karanta shi abu ne da yake da wajibi ne wanda ka samu abin da ake buƙata na faradul aini a cikinsa. To don haka ina yi wa Malam Alarama Doktor murna da fatan alkhairi bisa sauƙi wanda littafi mai albarka da aka yi. A cikin karatukan da aka yi ba ƙaramin fa'ida aka samu ba. Alhamdulillah, yana daga cikin karatukan da nake bibiyar su a daga cikin karatukansa. So da yawa mafi yawan lokuta karatukan sai ka samu lokacin da nake da lokaci ake sa karatukan a kafafen kamar a Sunna TV da kuma kwanan an fara sa na rediyo a Albarka Rediyo, wanda ina ga a ranar irin yato ake sawa ma, wanda kuma ina ga yau za a sa ko darasi na huɗu ko na biyar a bisa tartibin sawa da aka fara yi, wanda alhamdulillahi karatu ne mai mahimmanci sosai, wanda muna roƙo da fata bayan kammala wannan a ƙara sa wani littafi da fikihu ko a wani majalisi ko a wani majalisi na daban dai, saboda tsananin buƙata da muke da shi. Al'umma suna da tsananin buƙata da fikihu. Yana daga cikin karatutukan da muke da buƙata da su, wanda kuma kusan da an ɗan yi watsi da su, musamman a mu duniyar mu ta sunna. To daga cikin alhamdulillah bai da Allah yi da aka fara sanya karatuka a Sunna TV, mun ga yanzu alhamdulillah an fara farfadowa da karatutuka na fiqh din. Akwai darussa masu muhimmanci a Sunna TV. Akwai darussan shi dan uwa Malam Abubakar Mukhtar wanda yake na fiqh, wanda da yawa waɗansu sun ɗauka shi fiqh kamar ma ba namu ba ne. Kaga wannan kuskure ne. Da kuma wannan littafi na Umdatul Fiqh yana daga cikin littattafan da suka karɓu sosai, ake sauraron su sosai, suke fito da mas'aloli sosai, musamman daga lokacin da aka yi gababe na ma'amalat. Wannan kusan karatukan babu ma'amalat ɗin a Sunna TV da yawa kusan ƙarshe ƙarshen su din naka kalle su a Sunna TV, kuma na ji irin ilka'in da yake da ke cikin da Allah ya iya ilka'i isar da sako. To Allah saka da alkhairi malam. Kuma fatan da nake yi wannan ya zamanto cewa a matsayin ɗaliban ilimi mu zama matashiya ne akan bawa karatun fikihu muhimmanci. Wani abin farin ciki dan darasin farko da na ji wanda aka yi aka sa a rediyo kwanan na saurare shi gaba ɗayansa, muƙaddimar da yi akan matsan wannan ɗin fikihu da kuma menene fikihu. To nan zan ce kalma ta da ta'aliki akan wannan muƙaddima ɗin a taƙaice. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo mana da wannan shari'a.
Gaba ɗayanta a tsawon shekara 23. Bayan ya bar duniya, shi abin da aka ɗora a kai daga barin manzo Allah sallallahu zuwa yau, duk abin da ake fi ne fiqhun. Amma shi manzo Allah abin da ya zo shi ne shari'a, hadisi da Qur'ani. Yasa wannan mazahibul fiqh ana kiran su madaris tafsiriya ne li shari'a al-islamiyya, madaris tafsiriya ne. Kamar in kana so ka gane menene maganar manzon Allah, menene maganar Allah, shine kawai karanta madarisul fiqh, wanda littattafan fiqh, shikenan. Maganar manzon Allah, maganar Allah, ina ne zaka samu tafsirin ta? Shine a fiqh, a aikace. Wannan shine ma'ana. Shi yasa sabanin malaman fiqh, saɓani kaza, saɓani kaza, ba wai wata mazhaba ce ko wata shari'a ce mustaqilla ba. A'a, kawai wannan ya fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza. Musamman kuma wani abun ban sha'awa, mafi yawan da su shari'a, watan Qur'ani ko hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke abin da ake kira misali ijtihadiyya, su suka fi yawa. Amma masail qada'iyat, gurin da ake ijma'i, su ne yan kaɗan, ba su wuce 30% ba. Shi yasa aka samu saɓani. Gurin da aka yi ittifaqi ba su wuce 30 cikin 100 ba. Amma inda aka samu sabanin, ɗabi'an nusus in ne kawai suka zo da irin waɗannan. Mafi yawan nusus na shari'a, sai ka samu nasi wajen guda 30 baka samu wanda yake kaɗa'i ba. Duk yawanci muhtamil ne, muhtamal ne, muhtamal ne. Ya karanta mana hadisin kissar manzala da ya ce la yusalli ahadukum al-asr illa fi Bani Qurayza. Kaga wannan lafazi ne muhtamil, zai nufi cewa sauri yake nufi, zai nufi cewa kuma kar a sallah an je can. To kaga waɗannan haka ne, irin su la salata liman yaqra al-fatiha bil kitab, wannan muhtamal ne. Innamal a'malu binniyat, dukkan su waɗanda za a iya fahimta fiye da ɗaya a cikin su. To shi yasa karanta fiqh yake da muhimmanci sosai, wanda malam ya zama wannan shine dan ba ka karanta na farko, sai kai kamar na mai littafin. Akwai na biyu, dama tsarin mai littafin shi wannan yayi ne na ɗalibai mubtadi'in. Akwai kuma wannan wanda yayi shi al-muqni ko al-muqni shine yayi shi a bisa ruwaya guda biyu. Sai kuma al-kafi shine wanda yake kawo ruwaya sama da biyu a cikin littafin. Sai kuma al-mughni kuma wannan fiqhul khilaf ne. Ta haka yi su tartibin. Akwai umdatul fiqi, al-muqni, sai al-kafi, sai kuma al-mughni. Duk shi ne wannan Muwaffaq ad-Din. To ba lalle ba ne ya zama to sai ya bi tartibin littattafan nasa gaba ɗaya ba ne, ya zama da wani dan ba ne akan sa littafin fiqh, dan ba ne akan san littafin fiqh, shikenan. Ko a nan ko a wani guri, yawa, ko a nan ko a wani guri. Amma dan fiqh da ya zama yanzu aka fara saboda tsananin buƙatar mu da shi. Komai namu yanzu wannan ɗaukar da ake ina duk fiqh ne zai warware mana, ba hadisi ne zai warware mana ba. Cewa a ɗauki wannan abun a social media a tura, a ɗauka a Suna TV a tura, a sa wannan abun a karanta, duk fiqh ne zai warware mana matsala. A sanya mana wannan a gaban malam, ka zo ka sanya mana. In wani zuciya ka kamar aya ko hadisi, kawai sai ka kamar aya ko hadisi, a shiga Qur'ani ko hadisi ba za a samu ba. Me zai warware mana cewa kawai akwai halaccin a sa wannan a gaba a yi karatu fiqh ne. Shi ne malam canci da ado, ya sa hula, ya sa wannan kaya, duk wanda zai warware mana wannan. Wani ya sa gilas na ba da aron littafin, duk fiqh ne zai warware mana. Ya kawo mun kayana a gaban mutane, duk fiqh ne zai warware. Yana da matsayi. Allah ya taimake mu. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sheikh Shayawo, Allah ya saka ma da alkhairi. Ban sani ba ashe lokacin da ya taso, Malam Ahmad Tijjani ya samu isowa, inda a ce abin nan na san da zuwansa tun a farko, da shine wanda zai wannan jawabi. To amma ya bar wakilcin hakan ga shi Malam Shaya'u. Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi. Saboda muna so mu yi a taƙaice ne, don haka yanzu a madadin sauran abokai waɗanda suke zuwa wannan majalisin, Dr. Hamza Abubakar zai gabatar da jawabi a madadinsu gaba ɗaya. Dr. Usman Giya ɗaya da zai iya yin jawabi, Malam Umar Shehu Aliyu, Dr. Inviw da zai iya yin jawabi, da sauransu duka, ga Malam Muhammad Bako. Amma duka idan Malam Hamza ya yi bayani, shikenan ya zama a madadin kowa, shikenan kuma sai mu ji bayani a madadin kwamitin masallaci, shikenan sai mu takaita mu tashi. Bismillah, Dr. Hamza Abubakar.
Faɗa kan abin da zan faɗa. To, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bai kamata ce na zauna a wannan kujerar ba wacce take da zafi ga ɗalibi irina. Dakta Barisa ya faɗa cewa wai zan yi jawabi a madadin abokai. Tun ɗazu in kun lura da muna zaune a nan da su dakta, da aka fara magana sai muka wulle ni da ɗan uwana. To amma rashin sa sai da suka zakuro cewa sai dai an abin nan. Amma abin da nake gode wa Allah, shi da kansa ya yi kirari dama ni ɗalibi ne a makarantar. Abin da na ji tsoro shine ko an kore ni saboda rashin zuwa na da yawa. To amma alhamdulillah na yarda dakta ya mun alfarma, an kawo ƙarshen karatun da ni a matsayin ɗalibi. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, shi da kansa daktan ya faɗa cewa malamina da ya jawabi na farko ya yi ne a madadin malamansa. Ƙofa ta biyun da ya bar mu wanda nan na shiga shine babu wanda aka ce a matsayin ɗalibai zai yi jawabi. Na haka ni in kun yarda ina jawabi ne a madadin 'yan uwa ɗalibai na majalisin nan. Abin alfahari ne gare ni da ni aka fara karatun nan ranar farko. Alhamdulillah, sai dai matsala ta rashin himma da kuma rashin zama wasu lokuta da dama bana na aka yi karatuttuka. Amma dai da yawa wasu na san za su mun shaida cewa ni ma ɗalibi ne a makarantar, kuma alhamdulillah professor bai kore daga makarantar ba. Prof, a madadin sauran 'yan uwa muna godiya da fatan alkhairi gare ka cikin rayuwa gaba ɗaya. Lallai ba lokaci ne na tsawaita jawabi ba, malam ya riga ya yi duka abin da ya kamata. Illa kawai ƙara jaddada godiyarmu a madadin dukkan al'ummar musulmai da suke magana da Hausa a kusa ko a nesa na irin alkhairin da ya dasa, ba wai ta hanyar wannan karatun ba kawai. Wani lokaci mutum yakan yi abin da shi ya faɗa mana inda karatun ya je, iya abin da ya sani ne shi, amma tasirin karatun ya wuce wai ka saurara ka ji Umdatul Fiqh a wajen dakta kawai. Wannan karatun ya buɗe ƙofa ne na wasu abubuwa da dama da shi bai san ina abin ya tsaya ba. Muna fata Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya ƙara albarka cikin rayuwa, ya tsawaita mana kwanansa, ya yawaita mana irin su cikin al'ummar mu. Yan uwa, kamar yadda na faɗa ba dogon jawabi ba ne, amma dai ɗaya daga cikin hanyar da za mu nuna godiya gare shi shine amfani da abin da ya karantar da mu, sannan da ƙoƙarin kuma me yaɗawa. Dama ƙa'ida Annabi sallallahu ya ba mu ita, liyuballighu shahid minkum al-ghaib. So mu ne yanzu wanda suke muna nan ɗin, sai mu ƙoƙarin da za mu yi wajen isarwa gaba. Ɗaya daga cikin fa'idojin da nake son in ƙara jawo hankalin 'yan uwa ga sauraron karatuttuka irin wannan a wajen malamai 'yan zamani irin wannan, duk karatun nan yana nan dama, amma fa'idar da za ka samu daga sauraron karatu daga malami irinsa mu'asir, wanda ya san zamanin yau ɗin, ya kuma san shari'ar, ya kuma san abin daga maɓuɓɓugarsa, ya bambanta daga dukkan wani nau'i na karatu da muke da shi. Galiban wuraren karatuttukan mu karatuttuka ne na zaure, ko kuma karatuttuka na aji, ko karatuttuka na malamai irinsu da suka ƙoshi da karatun kuma suka san zamani. Malamanmu na zaure, Allah ya saka musu da alkhairi, suna nan suna ƙoƙarin su, amma za ka iya sauke littafi sau 10 daga wajensu, baka samu fa'ida da fahimtar da ka samu a karatu irin wannan sau ɗaya ba. Saboda galibi su abin za su maka shine su karanta maka, su fassara maka irin yadda aka ba su shi. Amma su kuma irin karatun su professor, za su karanta su fassara maka, sannan su bujuro maka da shi a mahanga irin ta zamani. Ina tuna lokacin da muka yi karatun babu zakat, ya yi ƙoƙarin hatta ba da conversion na in an yi magana cewa zinare, to me zinaren nan, sannan a ƙimar kuɗi irin na Najeriya nawa ne zai kama nisabin zakar nan. Ina tsammanin yan uwa za su na da wannan. In ana maganar diya, zai faɗa maka diyan nan raƙuma 100 ne ko dinari kaza ne, to nawa ne zai kama ƙimarsa a kuɗinka na Najeriya, wanda watakila za ka samu karatuka da dama ba za ka samu irin wannan fa'idar ba. Matsala ta biyu shine matsala ta wanda suka saba karatu a zaure, za su ce karatun nan da an saba. Ina tuna wani malamin na zaure, zama ba za ka miƙe kafarka ba, Dole ka tankwashe kafa, akwai ladabi, akwai tarbiyya, akwai kaza kaza. Har yana da wani abu da galibi yake faɗa, kana ɗan goce zama zai ce ɗan haya takabbur ne. Mun san me haya takabbur ɗin? Wai haya Islam. Abin da yake cewa shine yara ba san komai ba, sun je haya Islam ta ɓata su, ta kora musu girman kai da kaza kaza kaza. Akwai tarbiyya can, alhamdulillah mu ma muna da tarbiyyar ana, amma dai lallai abin da yake na abin da kira ga sauran yan uwana ɗalibai shine riko da tarbiyyar karantarwar da ake mana. Lallai karatu idan babu tarbiyya baya albarka sosai. Muna da kyakkyawan zato tarbiyyar da Prof ya samu ya sa albarka cikin abubuwan da yake cikin rayuwarsa. Kuma ba wai a karantar wannan ba kawai, a wurare da dama lallai duk wanda yake bibiyar rayuwarsa ya san cewa Allah ya yi albarka ga wannan ɗan taliki. So mu yi ƙoƙarin koyi da irin wannan tarbiyyar, tarbiyya ta karatu, tarbiyya ta mu'amala, tarbiyya ta rayuwa gaba ɗaya, sai Allah ya albarkaci abin da muka samu. Haka a madadin 'yan uwa, Prof da sauran dukkan malamai da ka ambata, muna ƙara godiya tare da fatan alkhairi gare ka da iyalanka da zuriyarka gaba ɗaya. Muna fata Allah ya ƙara yawaita mana rayuwarka, ya ƙara albarka cikin rayuwar gaba ɗaya. 'Yan uwa, sai mu ƙoƙari mu ƙara himma. Roƙon ƙarshe, na san an riga na, amma zan sake maimaitawa dan jama'a su shaida. Prof, ba ma fata a ce karatun nan ya tsaya daga yanzu. In zai yiwu, muna fata a ce yau ɗin an faɗa mana wanne darasi aka, wanne littafi za a sa mana gaba, kuma gobe ne za a ci gaba da karatun ko rana ya ce ne. Jama'a, kun yarda da wannan roƙon? To wannan shine roƙo na. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka wa Sheikh Dr. Hamza Abubakar da dukkan alkhairi. Ina gani yanzu jawabi na ƙarshe shine jawabin da Barista Al-Mustapha Suleiman Hassan zai yi a madadin kwamitin masallaci da dattawan masallaci da kuma majalisin gaba ɗaya. Gafata malam, tafaddal mashkuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya jama'atul musulmi. Kamar yadda malam ya yi ta bayani, ni na fi kowa murna da ganin wannan rana. Kamar yadda ya riga ya yi bayani, ba sai na maimaita ba. Da fari dai tukuna za mu fara godiya ma Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ba mu iko juriya har ya zuwa yanzu ana zuwa karatu nan. Duk da za a yi karatu, malam dai ba mu shono ni abin na ban mamaki. Sau da naka shiga masallacin nan sai a ce mun yau da karatu, lokaci ba da sai na zo da dab da magariba ne sai in ga an fara zuwa mashin. Sai ga kafin lokacin da aka yi sallar magariba sai ga kamar sau uku huɗu, saboda ba a san man da ya zo ba. Amma kafin a fara karatun lokaci ya don a nan yawanci kan yi nazari, gaskiyar magana wasu abubuwa a nan suke tasowa, sai ga masallaci ya cike. To Allah ya saka da alkhairi mana. Kuma babban godiyarmu daga Ubangiji, muna isar da saƙon gaisuwa da jinjina da Allah Ubangiji a Sheikh Isa Yalwa, gashi a nan masallacin, mahaifi ga malam, da yake Allah Ubangiji ya ba shi 'ya'ya na gari kuma ya ba su tallafi na addu'a da kuma ƙarfafa gwiwa. Duk lokacin da za a yi karatu irin wannan, nakan tafi jifa-jifa tafsirin malam don samu mahaifi yana nan a gefe yana ji karatu. Ba duk cikin dattaɗin da ke faɗa ba dattijin da ya wuce kamar mahaifi. Idan mahaifinka ya riga ya baka stamp, musamman kuma gashi na da sanin gwargwado, to alhamdulillahi kowa ma ya taka ya wuce in dai shi ya riga maka stamp. A short notice ina tsammanin watakila, ban sani ba ko malam ya faɗa wa mahaifin ko bai faɗa masa ba, amma jiya kamar ki so in faɗa wa malam ne yanzu da ya tashi a nan, ya yi roƙo wancan mu riga shi. Na ga Alhaji Mai Shanu sai na ga masa, ce masa mu riga shi wannan ai, kuma ya amsa ma. Amma da mu zo gaba kaɗan. Muna gamawa sai muka shiga, mun tafi da ni da Alhaji Rabu Abdulkadir da Alhaji Abba da wasu dai daga cikin 'yan kwamitin wannan masallaci da kuma 'yan kwamiti na wannan majalisi Shi malam mun ɗauki shi don na taɓa masa waya, ni kira shi, ni ce, "Malam, ni fa an shugabantar da ni cewa ga mu nan da mu zo mu ce ka ci mana karatu." Ya ce, "A'a, wannan ba sai an zo ba. In ya zo masallaci karatu kawai shikenan, a faɗa masa magana ya ƙare, yana da ƙarfin gwiwa kenan." To da na zo muka sake meeting, suka ce ga fa abin da malam, suka ce, "A'a, al-ilmu ya'la wa la yu'la alai." Haka ne ko? Ko na bai tafi daidai ba ne kan ku gyara mu fa. Ilimi dai shi ke ɗaukaka, ba a ɗaukaka a kansa. Kuma gaskiya ne, Imam Malik ya yi da wannan malami su ga suna a majalisin shugaba da ya je. To abin da yake akwai dai, ko da aka zo masa kai, abin da yake akwai dai, malam ya amince insha Allah ta'ala zai mana bayani da bakinsa, don ba ni ne maganar ƙarshe ba, shi zai faɗa mana abin da next line of action. Kai dai babban godiya da nake shine Alhaji Mai Shanu na nan, Alhaji Rabu ma na nan. Ƙwarya ce kawai na buɗe, yanzu muke ɗan tattaunawa da shi kus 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 kus. Sai na ce masa, ya ce kai masa lele ka leka leka, na ce masa, ya ce masallaci alhamdulillahi, kuma yana ta farin ciki. Na ce ai alhamdulillahi na gaba abin da kuka saba yi yanzu ɗakin daka mana ya sauka har can a gidan sama, don mata suna son karatu. Kawai abin da na gaya masa kenan, ce abin da muke so kenan. Ya duba, ya duba, bai ce ufan ba, amma na san ya ansa. Da ai pillars ne kawai a ɗakin wa wannan masallaci, babu rikici da kowa, ta nan fili daga nan har bakin hanya filin masallaci ne. Saboda haka ko bakin harabar da aka yi pillars din aka samu babban hall a sama wanda yake karatu ta dai ƙara buɗuwa, wanda wannan ba wani abu ne a gurin su ba insha Allah ta'ala. Mun san irin aikin. Ba sai na faɗa wala zaki Allah, wala nuzaki Allah ahada, ba za mu wani yabo ga kowa ba, amma dai dole kamar malam kullum ka faɗa, wanda bai gode, hadisi ne, wa mutane ba, ba zai gode wa Allah ba. To wannan abin da ya assasa din, duk abin da ake yi ya samu goyon bayan ƴan uwansa, ba dan ɓoye ba, gaskiya ne. Suna taimakawa wannan masallaci sosai sosai. Kuma bayan raya masallaci, ba raya masallaci kaɗai ba, suna raya masallata ma, masallatan ma. Kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya kai musu wannan mizani, kuma su ci gaba da haka. Wannan kyalli da shauran da kuke gani ke yi duka, muna ƙoƙari a ɗan wanke, a ɗan share, amma sukan kawo mana sabbin abu, sun ga abu ya fara sai a canja sabi. Ba dan kamar sun da ba su a faɗi sunayen su ba, ba za mu faɗa ba, amma dai suna yi. Don haka muna godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Na biyu, ku yi haƙuri, shine wato a gaskiya ba magana wasa ba. Malam shi yana cewa muna, yana ta mana godiya, ta mana godiya. A gaskiya fi sabilillahi, mu a gurinmu ba fa shi ne zai mana godiya ba fa. Wannan godiyar nan fa ba shi bai kamata ya yi, sai dai ya gode ma Allah ɗin, sa'an nan kuma ya gode ma mahaifa. Mu ko dole mu ne za mu gode masa, kuma mun gode. Kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya sa aljanna firdausi makoma ga malam da zuri'arsa gaba ɗaya, ya haɗa mu gaba ɗaya da iyaye da ƴaƴa da zuri'a. Ubangiji Allah ya sa aljanna firdausi makoma gare mu. Abinda muke nema a duniyar nan na alkhairi, Allah ya tabbatar mai ba mu nasara. Abinda muke tsoro na sharri, Allah Ubangiji ya kaɗe mana su. Waɗannan fitintunu da muke fama da su, muna tawassuli da wannan aiki. Ubangiji Allah ka yaye mana su, ka tsirar da mu da iyalanmu da garuruwanmu da inda duk musulmai suke. Duk wasu waɗanda suke da hannu a cikin waɗannan kulle-kulle, ko mutum ya kamata ya yi bai yi ba, ko mutum bai kamata ya yi ba ya yi, daga masu aikata wanda masu taimaka musu, Ubangiji Allah mana maganin su. Allah kai ka san su, wallahi ba mu san su ba, kai ka san su, kai mana maganin su, ka mana lafiya da zaman lafiya cikin al'ummar musulmai, musamman arewacin Najeriya. Wannan karatu kuma malam ya gaya mana abubuwa da yawa wanda mun razana, amma da ya ce da muka je gurinsa muka ci muka yi roƙo, ya ga mun yi masa muzurai. Ga Alhaji Rabo ya gari na a gefe can, ga su Alhaji Abba. Muka duba mu duk mun ga duk almajirai suna zaune a gaba, muka zauna akan kujera. Domin kamar yadda ke faɗa, ya ce mun je, kamar mun je, ya ce mun ne kamata mu musa, ba wai mu zo roƙo ba. Muka ce to muka roƙo muka zo, amma dai muka yi muzurai. Ya gaya mana abubuwan da ke gaban sa wanda har muka ji zuciya mu har ya yanke, muna gani kamar da a fasa mu canji. To amma roƙon da muka yi, muka ce malam mun baka dama ne, tunda ka amsa mana ka ce umarni ma kawai kamar mu baka, to ba umarni ba, mun roƙa ne abu biyu. Na ɗaya, kai ka san me ya kamata ka sa mana a nan. Saboda ba zan manta ba, kamar yadda ake faɗa lokacin da muka yi karatu mu na analog ne jama'a, ni fa ba malami ba ne, analog ne.
Irin wanda ke faɗa mu je mu dankwasa gwiwa ɗin a gaban malamai, irin sa muka ɗan taɓa kaɗan sai muka ajiye karatu. Yawa, sai muka zo muna zuwa muna shiga cikin masu karatu. Ni ban yi wani karatu ya kace irin wannan nan dai zauren ne. Shi ne kuma analog ne, shi nasa digital ne. Yawa, digital ne nasu, har da su ga su malam. To don haka na ce masa ya sa mana littafi, abin da ya ga ya dace shi zai duba ya yi mana. Mun karɓa hannu biyu, domin malami ba zan manta ba muna karatu littafi, shi malami kuma wani abin mamaki a wancan lokacin karatu da ke faɗa na zaure din, malami fa shi zai ɗauki littafin ya sa ya baka ya ce ka yi karatu. Malaman yanzu ya ake? Sai ga akan abin da ko da yake ba na ce dole ne ka nemi haƙƙinka don zo zamani ya canja, dole ka nemi haƙƙinka. Amma malaman na zaure da sai ce to ka gama wannan, to wannan da ka sa. Ba ka isa ka ce wa malami ga abin da ka sa ba, ko ba ka isa wallahi. Ga littafin da ka sa, kuma sai ya ɗauko littafin ya baka. Don haka wannan tarbiyyar da aka ce mu dinga yi mu tafi a kai ɗin nan shi nake kai. Dole ne ya zamanto malami sun menene ciwon mu, ya fi mu sanin ciwon mu, saboda shi ya san inda muke da matsaloli. To me da a yi? Don haka muna roƙon Allah malam, muna roƙon Allah ya taimake mu ya daidaita ka abin da duka shaida shi muke kai. Sannan kuma sai roƙo na biyu, in ba a samu kowane sati don karatun sun maka yawa, kowane sati a mana bibbiyun ba, to a mana sati kowane sati ɗaya, tunda Allah ya saka na zuwa Bauchi. Don a Kano ana ta jaye-jaye da shi ne a can wurare daban-daban. ATBU ma an yi rikici da su, ɗalibai suna son karatu. Shi kuma ya ce shi akwai wani malam karin kuskure ya ce nuqil fu'adaka haythu shi'ta min hawa mal hubbu illa lil habibil awwali kam manzilin fil ardi awi fata wa haninuhu abadan li awwali manzili. To ai nan ɗin nan malam awwal manzili kenan mu a gurin mu. Saboda haka mu muna roƙon Allah, muna godiya, muna roƙon Allah ya taimake mu, ya taɓa zuciyanka. Duk sauran inda ka sa karatun su yiwu karatun, sa'annan wannan ɗin ma kuma shi ma ya yiwu. Sati sau biyu ko sati sau ɗaya ko a wata sau biyu, amma dai a samu karatun nan kada ya tsaya. Kuma abin da ka ce shi ya kamata a yi shi muke kai. Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma masu wannan karatun a nan wanda suke bi mu karatu, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi da wannan goyon baya da kuke ba mu. Duk wanda muke tare da su da wanda muka bata musu rai su yi haƙuri, tsarin kenan. Don akwai wanda ya zo ce min ma an zo ana rufe ƙofa ana generator na ƙara. Don zai sai da aka yi raising din waɗannan issues din. Har Alhaji Rabo ke cewa to kawai sai dai sound proof ne. To kuma ba mu da gurin ajiyewa. In kaga yanzu aka yi gidan saman nan, da mu samu wurin da za mu ajiye generator a gefe, wanda almajirai su shigo ciki, sannan kuma ga karatun kuma ya ƙara buɗuwa. Sai ya zamanto majalisi in Allah Ubangiji ya yarda, sai illa masha Allah. Muna fata bayan ka su Abdurrahim da sauransu su zo a ci gaba, ya zama ɗorawa ake yi, ɗorawa ake yi. Mu ma almajirai kuma mun ƙare mu koma gurin iyalanmu, da Allah mu gaya musu karatun nan. Kuma Sunna TV kamar yadda ka faɗa, Allah ya saka mu da alkhairi. Amma Sunna TV na ba wannan ce special people ba, na waɗansu 'yan ana gani ko ina, amma a talakawa irin mu a nan kusa kusa 'yan tsiraru ne masu gani. Saboda muna da fitintinu a na talabijin da yawa wanda yake ga kalle-kalle kala-kala. Saboda haka Sunna TV mu sai a maishe shi a baya. Don haka lalle ne kuma har yanzu bayan Sunna TV suna yi kamar wanda ya fara sawa a rediyon nan, mu samu kuma ƙarin waɗansu wanda su ko albarka. Alhamdulillah. BRC muna kawo, muna ta roƙon Allah da ta sake dawowa yadda take da, a sa su a guri, sannan kuma a samu ko da a Globe FM a samu lokaci wanda da a dinga sawa ana gutsura shi. Karatuttukan da malam yayi suna lungu, wallahi idan suka fito da mu samu natija mai yawa. Don haka muna roƙon Allah, malam Allah da ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya saka da aka gama wannan lafiya, ya sa sauran ayyukan kuma su mudire lafiya. Muna roƙon ƙarshen al'amarin mu ya zama alkhairi ne, ƙarshensa kuma ya zamanto aljanna ce, kuma Allah ya sa ƙarshen ya zama mun cika da la ilaha illallah. Kuma Allah ya saka muku alkhairi. Khairul kalam ma qalla wa dalla, anna kalam fi ba'd wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka maka alkhairi. Jazakallahu khairan malam. Allah ya saka maka alkhairi malam. Allah ya saka alkhairi. Alhamdulillah. Na'am.
Alhamdulillah, mun zo ƙarshe. Kafin mu yi sallah, za mu roƙi malaminmu Sheikh Ahmad Tijjani ya zo ya rufe mana wurin da addu'a. Hadisin Abdullahi bin Umar na cikin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a majalisinsa, in ya zo tashi yana yi wa sahabbansa addu'a da Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik. Da wannan ne Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz ya ce sunna ce idan musulmi sun haɗu sun yi taro, to in za a tashi a rufe taron nan da addu'a irin wannan. Don haka shi yasa muke so malam ya zo ya yi mana wannan addu'a. Maganar da aka yi dangane da ci gaba da karatu, in Allah ya yarda, na amsa, za mu ci gaba. Idan Allah ya kai mu nan da zuwa wani lokaci, za mu tattauna yaushe ya kamata mu fara, tunda dama mukan ɗan yi hutun ƙarshen shekara ai. Yanzu ma za mu ɗan yi hutu kaɗan, sannan daga baya sai mu zo mu ci gaba. Amma in Allah ya yarda, na riga na gamsu. Dama abin da nake cewa shine a nan Bauchi akwai buƙatar mai da na yi niyya zan mai da karatun masallacin ATBU. To amma na gamsu da cewa za mu ci gaba da yi a nan. Su ATBU zan ci gaba da basu ranar Juma'a kaɗai. Wannan kuma zai zama inda ina nan, in Allah ya yarda, za mu ci gaba da shi. A karatu na Kano shi kuma zan sayan da zan yi, in na ga zan iya, insha Allah shi zan sa musu ranar Talata da Laraba lokacin da nake can, sai in sa abin da ya sauwaka. Muna dai fatan ku ci gaba mana da addu'a, Allah ya ba mu dama ɗan abin da muke da shi na lafiya a yanzu mu amfana da shi wajen yin abin da za mu iya saboda amfaninmu a nan duniya da kuma lahira. Na fi tsammanin cewa insha Allah za mu sa littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan littafin Bulugul Maram da a Kano ne na sa niyyar zan sa shi, to amma gaskiya na fi ganin cewa nan ya fi buƙatar in sa shi. Littattafai guda uku ne dama na yi tunani, ko shi littafin Bulugul Maram, ko kuma littafin Muntakal Akhbar na Ibnu Taimiyya baban Ibnu Taimiyya kakan, da kuma ko kuma littafin Almuharrar fil Hadith. To amma na tambayi shawarwarin mutane da yawa, littafin da Muntakal Akhbar da kuma Almuharrar babu shi a kasuwa, ba a samu. So an dan sha wahala mutane da yawa akan samun Umdatul Fiqh. To gara mu samu littafin da kowa yana da irin shi, shine Bulugul Maram. Na yi niyyar ko ya zama Umdatul Ahkam, amma Umdatul Ahkam shine wanda muke a ATBU, kuma Umdatul Ahkam hadisan da suke ciki takaitattu ne. Don haka ina gani kamar littafin Bulugul Maram din ya fi cancanta. To amma dai zan yi, har yanzu ban gama gaskiya tuntuɓa ba da kuma istikhara a kan ƙarshe wani littafi ne. Na dai baku hint ne don ku ji tsammanin littafin da nake ji cewa za mu yi. Sannan daga ciki ina duba yiwuwar kuma mu yi tafsirin Alkur'ani. Tun da na gaya muku cewa akwai bashin da ake bin mu na kwantai ɗin karatun da muka yi lokacin da nake limanci a masallacin Ƙaura, kafin daga bayan koma ATB. Wannan lokacin ba a yi rikodin ba, an yi rikodin da audio cassette ne na rediyo. To amma da yawa daga ciki sun bata, babu video. An fara yin video ne bayan na dawo ATBU, shi kuma daga Ayatul Kursi ne. To da haka ya zama bashi a ce mu fara daga Fatiha mu gama wannan, kuma karatun shekara 2 ne na azumi. Don haka ina tsammani cewa wannan da shi za mu fara a farko tukun, mu sauke wannan nauyin kafin daga bayan mu sa littafi. Don haka duk waɗannan suna cikin abubuwan da nake istikhara a kai da kuma tuntuɓar shawara. Ba mamaki in zo in ce muku za mu fara tafsirin ne, sai ya zama Bulugul Maram ɗin in mai da shi Kano. Ba mamaki kuma mu gama wannan kafin daga bayan mu yi Bulugul Maram ɗin. Ba mamaki kuma ya zama shi wannan tafsirin ya zama ATBU zan riƙa yi ranar Juma'a idan ina nan, ɗalibai suna nan, nan kuma mu fara Bulugul Maram ɗin. Duk dai kawai dai in dai nuna muku ne cewa in Allah ya yarda, na amsa, mun fara kuma za mu ci gaba. In Allah ya yarda, wannan karatun ba zai tsaya ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A zaune ake addu'a ko a tsaye?
A gata malam, ai a zaune za ta
Ake ko a tsaye?
Na'am.
Akwai abu ɗaya da na manta. Na ji ƙarar.
Wannan lasfika din ne.
Na'am.
Sai na tuna Alhaji Rabu Abdulkadiri, muna masa addu'a alkhairi, ya mana alkawari insha Allah ta'ala da a sa lasfikoki wanda suke gamsassu, wanda ba za su kawo mana matsaloli ba insha Allah ta'ala a wannan masallaci. Kuma insha Allah ta'ala dai aiwatar in Allah yadda. Saboda haka Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Ubangiji Allah ba shi ikon aiwatarwa, mu kuma Allah ya ba mu ikon kare su. Ɗaya daga cikin 'yan kwamitin mu ne tun nan da aka kafa wannan masallaci, ke cikin original 'yan kwamiti na masallacin nan. Alhamdulillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ba yan makala ba ko? To kafin addu'a akwai bara. Amma a taƙaice an gama dukkan jawaban da ya kamata a yi. Allah ya saka da alheri. Na san a nan ina da shaidu wanda za su ba da shaida cewa ranar farko da aka buɗe karatun wannan littafi da ni aka fara, kuma yau ranar ƙarshe gani da ni aka fara. Da haka idan za a ba da ijaza na ɗalibai, to a dole a sani a ciki, don dama makaranta tun ranar farawa har kuma graduating ga shiga kanan an ganka shi kenan, tsakiyan a yi shiru a bara tun da ba rokol ake ba. To Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tahunu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-warisa minna, waj'al sa'rana ala man zalamana, wansurna ala man a'dana, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وصل اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.